Alaikum salam wa barakatuh. Wannan yake cewa ina hukuncin idan aka gina kabari ana tila mai ƙasa da yawa, ana sa mishi birgi, a sa mishi falak? Duk bidi'o'i ne ɗaya bayan ɗaya da ba su da kyau a addini. A addini a manzo Allah yake idan kuka binne mutum kar ku ɗaga kabari, ku shimfiɗa shi, ba a yi tudu. In an yi maɗan kaɗan ne wanda zai nuna alamar kabari kawai, ka a tila ƙasa. Kuma ba a sa birgi, ba a sa wani flak, sai dai a sa dutse ko icce ya zama alama, amma sa flak a rubuta son duk bidiyoyi ne ba su da asali addini, ba kyau, ba aikin musulmi ba ne. Allah samu gani. Alaikum salam wa barakatuh. Wannan ce mai hukuncin a yi tsaye akan kabari ana masa addu'a? A shi idan aka binne kabari kai tsaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku roƙa mashi Allah, yanzu tambaya za a masa, sai ku ce Allah maghfir lahu, Allah masabbitu, Allah maghfir lahu, Allah masabbithu, ko Allah sabbitu waghfir lahu, Allah masabbitu waghfir lahu, Allah ka tabbatar da shi gafarta masa, shine yanzu a ce. Idan mutum ya maimaita wannan sai ya kama hanyar tafiyarsa. Kuma haka ta an kaje ziyara kabari babu illa ka ɗaga hannu kama makantan gaba ki ɗaya addu'a insha Allah. Na shi. Alaikum salam tullah. Wannan ce ana bin masbuki sallah, wani ne sun sallar limami ya tashi yana cika, wani in ya zo ya halatta ya bi shi. To matsala ce da malamai sun yi saɓani a ciki, wasu suka ce bai halitta, wasu suka ce ya halitta. Amma wanda suka ce ya halitta su suka fi dalili mai ƙarfi a hankalci haka. Kenan idan mutum in dai ba masallaci mai limami ratibi ba babu illa za ka iya ka bi shi, amma in dai masallaci ne wanda ke limami ne dindindin, to wannan kada ka bi shi, ka tsaya a gefe kai sallan kai kaɗai. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake ce mai hukuncin yajin aiki, wanda ya ce mashi yahudanci ne. To shi da wannan lamarin, idan Yahudu da Nasara shine aikin su, in ba a biya su suna yajin aiki, to musulmi haramun ne wannan aikin, kada ya koyi da su, sai dai a bi wani salon da ba shi ba ne, da a yi wani salo wanda ba irin na Yahudawa ba. In dai su suke yin haka, musulmi suka koyi da su, to wannan ai abu ne na Yahudanci, a bar shi, kada a yi. To in kuma abu ne wanda ma'aikata suke yin su, in ba a biya su kuɗin su ba, wannan kuma yana daga cikin haƙƙinsu, don shi ne hanyar da za su nuna cewa an shiga haƙƙinsu ba a ba su wannan ba. Amma kar su yi wani ƙone-ƙone, su yi wani wannan da su ce ba za su yi karantarwa ba sai an biya su, wannan na daga cikin haƙƙinsu su yi haka. Malami in ba a biya ka ba, to kana da cikin haƙƙinka kenan, kai ma sai ka ɗan tsaye da kwana biyu ku har a biya ka kuɗinka, har a biya ka kuɗinka, musamman in abun ya linka watanni. Amma kan wata ɗai haka, to wannan ma'aikatan masu rinka ɗaga ƙafa kar su yajin aiki. Amma an linka watannin haka, suna da cikin haƙƙinsu, da yake ba mala'iku ba ne ai, dole suna da buƙatu. In sun yi wannan babu illa. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa barakatuh. Wannan yake cewa mutum ne in zai zo daga Nyame misalin Zandar kuwa, sai a ƙayyada mashi mai da za a bashi na mota. To in ya zo har ya koma akwai man da yake rage, in ya ɗauka wannan mai ya yi laifi, ya yi laifi mana, wannan kayan mutane mana, na sata ne. An baka mai, to in dai motan bata shanye mai ba, in ka koma a cikin amana man mutane ka bar shi cikin tun da ba naka ba ne. Amma ka cire ka ɗauka kana tsammanin halal ɗinka ne, haram ne ka ci malam. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wannan mutum ne shi sallah wasa da gemun. To sallah idan ka shiga ana son ka natsu, kakka wasa da gemun ka ko kai wasa da wani abin da ba shi ba ne, dan duka wani na taɓa sallah. Kenan ka natsu a cikin sallah, kakka taɓa komi, dan yanda manzo Allah ya tsara ta ka yi ta a haka. Idan ka jefar da su inda zaka ɗora goshinka, hannunka biyun duk akan ƙirji, ba wasa da geme ba. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wannan kana mutum ba shi ka yahe masa ba tare da ya sani ba, haka nan ya wadata, ya wadatar. A wannan haƙƙin kan da ka ce ka yahe shi kenan har ga Allah, ko da baka faɗi mishi ba, Allah ya ɗauke mishi nauyin. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa wannan mutum ne a sai Saudiya, ya to bai da kuɗin da zai tafi da ma'aifansa guda biyu, in ya tashi da wa zai tafi? Ka fara da ma'aifiyarka. Dan Annabi ya ce wa za a kaddamar, ya ce ma'aifiyarka. Aka ce wa za a kaddamar so uku, ya ce ummuka, ummuka, ma'aifiya. Ma'aifiya ita ce kenan. Yanzu kana tsaye ma'aifinka ya kira ka, ma'aifiyarka ta kira ka, wajen ma'aifiyarka za ka tafi.
To in ka tashi Saudiya ma'aifiyarka za ka kai, sannan ka kai ma'aifinka, ko da zai fusata ma, haka addini ya tsara. Allah samu gani. Salam da ranar yake cewa barkan da idan mace ta haihu ana zuwa, me hukuncin sa addini da kuma taron suna? A duk wannan abun ba addini ba ne ya tsara shi. Su sahabbai idan aka musu aihuwa, ko ne yanka ragon su za su kawai su shiga sha'anin su, ba abin da ake yi. Amma yanzu al'adun mutane da ake zuwa barka, mata suna bani in baka, bani gishiri in baki manda, kuma ana taron suna a ɓata abinci. Duk wani ba musulunci ya tsara shi ba, mutane suka tsara ma kansu. To an kana iya halali ne kai, in baka iya kuma musulunci bai kallafa maka ba. Malaka ka ɗaura kanka abin da ya fi ƙarfin ka. Allah samu gani. Wannan al'adu ne kawai na mutane wanda suke mata su ci abinci da wannan. Mutum bai yi ma har ga Allah bai da laifi. Wannan ce mutum ya tashi daga ruku zai ce sami Allahu liman hamida, zai ce Allahumma rabbana kal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu. Duk ruwaye guda huɗu sun zo. In ma ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko ka ce rabbana lakal hamdu, ko ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Dukkan su ruwaye ne guda huɗu, duk wanda kai ya dace da sunna kenan. Wata ran kai wannan, wata ran kai wancan, duk sunna ne. Allah samu gane.